Ya nemo abin da zai soke ka, kuma akwai lokacin da zai zo za mu yi bayani, za mu hau kan drone mu faɗi gaskiya juna, mu ga cewa ya kyautata ko bai kyautata ba. Amma dai abu uku da na ce maka, manya-manyan ministoci guda biyar sama da kasafa, ba ma wai minista ɗaya ba. Kasan budget na ministan tsaro 1 trillion 647 billion 780 million 323,365 naira. Kasan budget na lafiya kusan 1.3 trillion. Kasan budget na noma 997 billion naira. Kasan budget na ilmi 1.53 billion trillion naira. To wayannan ne manya-manyan ministries, ma'aikatu da ake ba da kuɗi. Wayannan kuma dukkan arewa ne ke riƙe da ragamar mulki. Kuma sama da kasafa, wai ba wai wani minista a saman ba fa, minista, babban minista da minista of state. Water resources dan arewa ne, minister of state Basakkwace ne. Haka in ka je police affairs, babban minista Ibrahim Gaidam ne, mutumin Yobe ne. Ƙaramin minista Iman Suleiman ya Nasarawa ce. In ka je steel development, Prince Audu daga Kogi ne. Ƙaramin minista daga Taraba.
Da ke faruwa yanzu ba abu ba ne mai daɗi. Fito daga fadan mai girma Sarkin Zazzau Suleja, ya yi bayani, kuma mun gamsu da bayanan da ya yi. Mu kuma mun masa ta'aziyya. Mun zo nan asibiti domin mu gane ma idanunmu abin da ya faru. Gwamnati za ta ɗauki gaggawan matakai. Kuna gani nan tare na tsaye ne tare da ministan jin kai. Mun zo ne, an tura mu zo mu gane mu idan mu menene ya faru. Yanzu duk waɗanda suke buƙata a kai su wasu manyan asibitoci, za a yi su nan take a yau ɗin nan ba tare da wani bata lokaci ba. Muna nan ciki guda ya rasa ransa, kuma an ce shine na takwas da ya rasa ransa a yau. Kaga wannan abu ne ba mai daɗin ji ba. Dole a ɗauki mataki da gaggawa mu ga me za a yi domin irin wannan abun kada ya sake aukuwa. Mutane bai kamata ba kawai jiko. Mun gani kuma abin da ya faru a Jigawa, fiye da mutane 144 suka rasu a ciki. Nan muna maganan fiye da mutum 80. A Agaye muna maganan mutane kusan 50. In kai jimilla za ka ga an samu mutane sun fi 265 da lissafin da na yi. To ba wani abu ba ne mai alheri. In Allah ya yarda, gwamnati za ta shigo ta tabbatar da irin wannan abun bai sake aukuwa ba.
Yadda muke da kan maganar tsaro, yadda a da kullum za ka ji an ce maka an kashe mutum 200, an kashe mutum 300, an kwashe mutane ka da sauransu. A yanzu alhamdulillah muna samun sauƙi, ba ma samun irin wannan hare-hare da kashe-kashe da ɗauke-ɗauke da ake yi, saboda irin mahimmancin da muka ba tsaro. Yes, a wurare wajejen fannin Ɗan Sadau mun samu wannan ta'addanci da aka yi na bom, amma muna nan muna bakin ƙoƙarinmu mu gano shin suwa ne ne suke sa wannan bamamai, kuma ta ina ne ake samun wa'annan abubuwa da aka fara yin wannan abu. Eto da farko mun ji haka, amma kuma daga baya an karyata wannan labari akan cewa ba su ne suka yi ba. Amma har yanzu muna nan muna bincike don mu tabbatar da gaskiyar magana. Na farko, ina nan kan bakana na maganan babu sulhu, kuma gwamnan Katsina shi ma yana da wannan ra'ayi irin nawa. Abin da muke cewa, da an yi sulhu daban-daban, ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba, kuma abin duk ba a cimma abin da ake so ba. Saboda haka in ma har ana maganan sulhu, to dole ne a zauna a yi ƙwaƙƙwaran bincike, A yi yarjejeniya daban-daban wanda kada ya zamanto abubuwan da suka faru da kuma sun zo sun ci gaba da faruwa. Eto, idan suna so a yi sulhu, ai abu mai sauƙi ne, kowa ya zo ya aje makaman shi, a tabbatar da cewa duk wani makami da suke da shi sun zo sun aje. To in muka haka, to watakila za mu iya zauna mu fara tunanin menene ya kamata a yi. Amma dai a yanzu maganar sulhu.